Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin nabina Muhammad as-sadiq al-amin wa ala alihi at-tayyibin at-tahirin wa sahabati al-ghurril mayamin wa man sara ala nahjihim ila yawmiddin. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da ƙara haɗuwa a wannan tsangaya ta Rumfar Afirka, rumfar ilimi ta Afirka, wanda muke karanta tarbiyyar Islamiyya. A wancan darasin da muka kammala, mun yi akan haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haƙuƙuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma haƙƙin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To idan misali mutum ya yi maganar haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da haƙƙin sahabbai waɗanda su wato abokan zamansa ne sallallahu alaihi wasallam, surukansa ne, waɗanda suka zamanto sun sadaukar da dukiyarsu da rayuwarsu gaba ɗaya saboda shi ne. To sai kuma haƙƙin magada Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su waye suka gaji Annabi sallallahu alaihi wasallam? Su ne malamai. Malamai suna da haƙƙi akan al'umma, domin kamar yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, al'ulama warathatul anbiya, malamai su ne magada annabawa. Kuma annabawa ba kuɗi suke bari na gado ba, suna barin ilimi ne. Saboda haka wanda ya ɗauko ya dakon wannan ilimin, ya hana idonsa bacci, ya yi tafiye-tafiye, ya rubuta, ya hana jin daɗin duk abin da watakila wani jin daɗi da zai zamanto ya shagalta da su, ya rubuta wannan. Hakika yana da haƙƙi akan al'ummar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma za mu iya cewa jakadan manzon Allah ne, saboda manzon Allah ne ya ce mar ballighu anni walau aya, kai ku zamanto ku isar a madadina ko da daidai aya ne. Manufa ku zamanto jakaduna, ku isar da abin da nake kai da shi. Kuma Ubangiji subhanahu wataala dama haka ya faɗa cikin Qur'ani, wa ma kana almu'minuna liyanfiru kafa. Ba wai an ce kowane mu'mini kowa ya fice ya tafi neman ilimi. Falawla nafara min kulli firqatin minhum ta'ifatun liyatafaqahu fi ad-din wa liyunziru qaumahum idza raja'u ilayhim la'allahum yahdharun. Malamai su ne za su zo su faɗakar saboda mutane su zamanto su ƙara tsoron Allah, su ƙara wato sanin matakin da ya kamata su ɗauka. Ubangiji subhanahu wataala ya girmama malamai, domin ya ce hal yastawi alladhina ya'lamuna wal ladhina la ya'lamun, ba za su daidaita ba waɗanda suka sani da wanda ba su sani ba. Inna ma yakhsha Allah min ibadihi ulama. Malamai kadai su ne suke wato da khushu'i, suke da tsoron Allah subhanahu wataala a cikin zuciyarsu. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam dan ya nuna mana girman su da haƙƙin da yake kansu, sai faɗa cikin wani hadisi ingantacce wanda malamai sun inganta shi, ke cewa laisa min ummati, manufa baya cikin al'ummata, manufa baya cikin tawagata, tawagar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ranar alkiyama, wannan baya cikin su. Waye wannan ya Rasulullahi? Yace man lam yajilla kabirana, wanda bai girmama mai babba ba na gaba, bai girmama na gaba, wa yarham saghirana, bai ji kan wanda yake ƙasa da shi ba, wa ya'rif li alimina haqqa, kuma bai san haƙƙin malami na al'ummata a tare da shi ba. Wannan gaba ɗaya baya tare da ni, ya fice daga ciki. Haƙƙin malamai akan al'umma suna da yawa. Na farko, girmama su, mutunta su, wato sanin alfarmarsu. Wannan haƙƙi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya umarni da cewa a kula da shi, kamar yadda ya zo a cikin hadisi, inna min ijlalillahi, yana daga cikin girmama Allah, in kana son ka girmama Allah, ikrami dhi shaybatil muslim, wanda yake yayi furfura a musulunci, ka zamanto in ka gan shi ka girmama shi, wa hamilil qur'an, da kuma wanda yake mahaddacin alqur'ani, masanin alqur'ani, ghairal ghali fihi wal jafi min fi wal jafi anhu, ba wai wanda ya zamanto yayi wuluwi ya wuce iyaka iyaka a cikin wani fa ya zo yana faɗa waɗansu abubuwa da ba daidai ba, ba kuma wanda yake nesa da shi ba. Ikrami dhis sultan al muqsit, mutum kuma ya girmama shugaba jagora wanda yake adali. To shi yasa Abdullahi dan Abbas yake cewa na zauna fiye da shekara ina son tambayi Sayyidina Umar radiyallahu ta'ala anhu akan wata aya wanda nake tunanin cewa ya ji ma'anar wannan daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace ba na iya tambayar sa wannan saboda jin kwarjinin malanta yake tare da ni, kamar yadda Imam Bukhari da Muslim suka ruwaito. Wanda haka wannan sai Abdullahi dan Abbas ne wanda sanin wannan abin shi yasa ya aikata wannan, tare da cewa shi ma sahabi ne kuma dan gidan manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Manufa ina nufin wato dangin manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa wannan abin yana da muhimmanci mutum ya kula. Saboda haka mutum zai risina, zai kankan da kai ga malamai, domin wannan Ta haka ne zai koya. Idan mutum ya zamanto ya yi girman kai, babu yanda za a iya zamanto ya koyi wato ilimi. Yasa Ibn Hazmin, Allah ya marrama, yake cewa ittafaqu, suka ce gaba ɗaya duk malamai sun yi ittifaki akan cewa tauqir ahli alquran wal islam, girmama ma'abota alqur'ani da ma'abota musulunci, wan nabi sallallahu alaihi wasallam, da girmama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kazalika al khalifata, da kuma shugaba, al fadil wal fadila wal alim, da wanda yake mutum mai mutunci da kuma malami. Duk waɗannan wajibi ne, babu ko kokonto, duk magabata sun yi ittifaki akan cewa za a girmama su. Abu na biyu shine za a ƙaunace su, za a jibinta al'amari zuwa gare su. Wannan kuma hakki ne na malamai. Abu na uku shine za a rinka yawan musu addu'a, Allah ya saka musu alkhairi, Allah ya musu. Ya sa malamai magabata sun zo karanta duk littafin wanda su karanta, za a ga cewa sai sun fara mar addu'a: qala al muallif rahimahullah, qala al muallif rahimahullah, wanda ya wallafa ɗin nan Allah ya mar rahama. To wannan yana daga ciki. Shi yasa mu da a yanayin wato al'adar mu ta nan, za ga ma malami da addu'a ake kiransa: akramakallah, Allah ya girmama ka, afakallah, Allah ya tsare ka dukkan abinki. To waɗannan kalmomi ne da ana faɗa ne da ma'anar addu'a, duk da waɗansu a wannan zamanin suna tunanin bari su yi izgilanci da shi, amma asalin abin shine kuma wannan ba in ma mutum bai yi ba, to Ubangiji ya sanya waɗanda za su yi, domin mala'iku hatta da tururuwa da kiyasai wanda suke cikin ramukansu da kuma kifi da yake cikin ruwa, Ubangiji subhanahu wata'ala ya sa suna yi wa malami wanda yake koyar da mutane alkhairi, suna yi mar addu'a, kamar yadda Imamu Tirmidhi ya rawaito hadisin, kuma hadisi ne ingantacce. Abu na huɗu shine za a rinka koma zuwa gare su domin jin ra'ayinsu, musamman akan abin da ya shafi fitintunu, wanda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi bayanin abin da zai faru, nawazir, sababbin abubuwa da suka afku wanda ake buƙatar hukuncin su, a nemi fatawarsu a cikin waɗannan abubuwan, domin Ubangiji ya ce fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Abu na biyar shine za a rinka yi musu biyayya a cikin abin da yake daidai ne. Wani ba za ka yi biyayya a gare su, za ku bi su akan abin da yake daidai ne. Shi yasa Ubangiji subhanahu wataala ya ce ayyuhal ladina amanu atiiu Allah wa atiiu rasula wa ulil amri minkum, wato ku bi Allah, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kuma ma abota al'amari a cikin ku. Waɗannan gaba ɗaya babu saɓani na malamai kan cewa ulul amri malamai suna ciki, babu wani saɓani na malamai kusan akan wannan. Sannan shugabanni suna ciki, kamar yadda Ibn Kathir da kowar malaman tafsiri suka faɗa. Za a nemi wato shawarar su, mai zamanto a rinka gabatar da shawarar su akan ragowar shawarwari. Shi yasa a majalisin Sayyidina Umar radiyallahu anhu, masana alqur'ani, wato masu ilimin addini, suka zamanto su ne abokan shawararsa. Kuma wani lokaci za ka tarar da su manya ne, waɗansu kuma za ka iya tarar da su samari ne waɗanda shekarunsu bai ja ba sosai. A rinka kyautata musu zato, za su iya yin tuntuɓe, za su iya yin zamiya, saboda su ne suka fi kowa cancantar a kyautata musu zato. Amma ba ya zamanto a manta da duk alkhairansu, ya zamanto kuma su ne wato al'amarin da za a rinka caccakan su, ana sukan su, ana faɗar maganganu marasa kyau a kansu ba. A rinka yi musu nasiha. Daga cikin yi musu nasiha shine yi musu addu'a, na cikin yi musu nasiha yi musu wato wani abun da ake ganin cewa malam kar ya faɗa ciki, a yi ƙoƙari a yi sauri a gaya masa, ba a rinka tunanin Allah ya sa ya yi abu kaza ma dan ya zamanto ya zama ya shiga cikin abun kunya. Duk waɗannan abubuwan, abin da ya danganci nasiha da malamai suka yi bayani, ya zamanto a rinka yi musu. Sannan a rinka kare mutuncinsu, a rinka kare wato dukkan abin da zai zamanto ya cutar da su. In dai zai cutar da su, a yi ƙoƙarin karewa ta hanyar da yake shine daidai. Shi yasa Imam Ahmad yake cewa idan ka ga mutum yana suka, yana aibata malamai, sai ya buga misali da Hammad ibn Salama, ya ce ka dinga tuhumar musuluncinsa, gaskiya musuluncinsa ba na daidai ba ne. Domin shi Hammad ibn Salama, kamar da Imam Ahmad ya buga misali da shi, mutum ne mai ƙoƙarin yaɗa sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To duk wanda kaga yana sukansa, ƙoƙari ke yaɗa biɗa wadda ba daidai ba. Shi yasa wato za a ga cewa ɗaya daga cikin malamai, wanda shine Ibn Asakir mai Tarihu Dimashq, yake faɗa cewa luhumul ulama'i masmu'a, naman malamai, cin naman malamai, cin mutuncinsu. Ya ce naman su in mutum ya kuskure ya ci, to wannan namar akwai guba a ciki. To kuma al'adar Allah ce, wani fa sunnar Allah ce, tsarin Allah ce da ta gudana a kai, cewa duk wanda ya zamanto yana taɓa su, yana cin mutuncinsu, to wannan Ubangiji subhanahu wataala sai ya keta mar Alfarmarsa, sai ya tona masa asirinsa. Domin mutum idan ya zamanto yana sukan malamai, yana wato yana shiga huruminsu, to hakika wannan zai zamanto al'amarinsa, wato Ubangiji Subhanahu Wataala zai barranta, kuma makomar al'amarinsa ba za su zamanto kyau, za ta yi mar kyau ba. Saboda haka mutum idan ya zamanto yana shiga, yana kusawa, yana musu ƙage, yana musu ƙarya, yana musu waɗannan abubuwan, to wannan dama zaɓaɓɓe ne, zaɓaɓɓen da zai zamanto ya kaucewa hanya. Wannan haƙƙin wajibi ne mutum ya zamanto, wannan haƙƙin da ake magana, akwai abubuwa da mutum ya zamanto mutum ya kula da su. Na farko, za su yi kuskure kamar yadda dukkan ragowar, wato kowa zai iya yin kuskure, amma kuskure ɗaya, duba da alkhairansu masu yawa, ba zai zamanto shine dalilin da zai sa kai kuma ka zamanto ka afka musu ba, domin ƙoƙari kake ka ce gaba ɗaya a daina sauraron alkhairin da yake tare da su. Abu na biyu, wato su ba masumai ba ne daga yin kuskure. Annaba ne kaɗai masumai. Su mutane ne kamar yadda sauran mutane suke. Kuma malami idan ya zamanto ya yi ƙoƙari, ya yi ijtihadi don ya zamanto ya faɗi abin da yake iya fahimtarsa daidai ne, ba daidai yake da ragowar gama gari ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ya yi malami ya ijtihadi ko shugaba ya yi ijtihadi ya samu daidai, to yana da lada biyu. Idan ya ijtihadi ya kuskure, yana da lada ɗaya. Kai kuma wanda ya zamanto gama gari, ba ka zamanto ka samu wannan falalar da darajar da wannan matsayin ba. Saboda shi malami Allah Subhanahu Wata'ala ya marwana. Saboda haka idan Allah ya ba wa malami uzuri akai, kai kuma awa ba za ka zo ka ce misali ba za ka ba shi wannan uzurin ba. Idan ya zamanto malami ne, za ka kuma mai riko da sunnar Manzon Allah, mai koyi da abin da Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kai, to wannan kaga ba za ka bi shi akan kuskurensa ba, amma kuma ba za ka yadda ya zamanto a yi ƙasa da shi ba. Saboda haka suka ga malamai hanya ce ba ta mutanen kirki ba. Wanda suke yan bida'a da fasikai su ne ƙoƙarinsu su ga cewa an yi ƙasa-ƙasa da malamai. Saboda haka ka kiyayi wannan, mutum ya kiyayi yi da su. Don waɗansu har ma waɗanda suke zuwa majalisan ilimi, ya je wajen wannan malamin sai ya ɗauko maganar wannan malamin ya je faɗa, ana ta yi da su, ana yin giba da su. Wannan haramun ne. Wannan gibar yana nuna cewa mutum babu albarka a cikin iliminsa. Mutum ya kiyayi cewa ƙoƙarin cewa zai bibi al'aurarsu har sai ya zamanto asirinsu ya wato ya tonu. Saboda haka mutum ya kula da waɗannan abubuwa. Akwai wato matsaloli da yawa idan ya zamanto mutum ya zamanto baya girmama malamai. Dama sun ce idan kana son ka ruguza kowace al'umma, ka duba waɗannan ɓangarorin, ka ruguza malamai da ilimi. Saboda idan ka ruguza malamai, ka ruguza ilimi. Shi yasa a ƙasashe da yawa da ba a san ƙimar ilimi ba, malami shirme ne. A ƙasashe da yawa har na Turawa waɗanda ba musulmi ba, za ga cewa babu wanda yake sama da ilimi. Kamar a Japan da suka ci gaba a wajen ƙere-ƙere, malami matsayinsa daban ne a cikin al'umma. To na farko kenan. Sannan na biyu, ka yi ƙoƙari ka ruguza tarbiyyar gida. Idan ya zamanto tarbiyyar iyali ta ruguje, ta yi waye, to kai ma ka tabbatar shi kenan. Sannan kuma shugabanni wanda za su zamanto, idan malami ya lalace, to shugabannin ma da za a samar za su zamanto lalatattu. Saboda haka akwai matsaloli da yawa idan ya zamanto ba a girmama malamai. Na farko, kaga ilimi zai rauni, saboda malaman ma sai su daina nema ko kuma su daina yaɗa shi. Jahilci kuma ya zamanto shine zai zamanto ya baje kolinsa. To idan jahilci ya baje kolinsa, kaga al'umma kuma ta shiga cikin abin nan. Wato munkar, abubuwa na ƙi wanda Allah ya haramta za su yaɗu. Idan kuma waɗannan suka yaɗu, to kuma hukumar Allah kusa kusa suke. Abu na gaba shine idan ya zamanto malamai ba su da kima, ba a ba su haƙƙinsu ba, to za ga cewa mutanen banza waɗanda wofin wofi, waɗanda ba komai ba ne su, sai ga kuma su ne shugabanni, su ake jin magana, su za su shiga watakila kafafen yaɗa labarai, kafafen sadarwa, su ake bi. Wani zai shiga wani shirme, kaga cewa to wai me zai amfanar da al'umma wannan abin, amma sai zamanto su ne. Saboda me? Saboda an wato malamai an wulaƙanta su. Wannan zai ba da da rashin girmama malamai zai ba wa wato mutane su zamanto su rinka yin katsalandan a cikin addinin Allah, su zamanto su rinka yin abin da ba daidai ba, ba don komai ba saboda malamai an sa su yi shiru, kuma an ci mutuncinsu, an ci zarafinsu, an ki girmama su. Waɗanda daga nan ne idan ya zamanto malamai ba su da wannan kimar, sai ya ga cewa masu fatawa sai su yawaita. Jahili sai ya zo ya fatawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ko ya faɗa, ya ce waɗanda za su zo sai su yi fatawar, sai su batar, su ma kuma su bata, zamanto batattu. Sunnar Allah Subhanahu Wata'ala, sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya zamanto ta gushe. Mutane sai ya zamanto kawai suna fagam fagama akan abin da ba daidai ba. Kuma idan ya zamanto wato kamar yadda muka san cewa gaskiya da bata ba daidai suke ba, to wannan zai sa wato gama garin mutane Ba ya zamanto yana ta cewa akan wannan. Ba don komai ba, idan ya zamanto malami ba shi da kima, ba shi da daraja. To wannan sai mu kula sosai ba malamai haƙƙinsu. Shi yasa da idan mutum ya zo zai fara karatu, sai a koya masa ta'alimi. Ta'alimi shine zai nuna mar ladabin karatu da ladabin yadda ya kamata ya mu'amala da malamai. Kuma haka Manzon Allah Sallallahu Alaihi Wasallam ya nuna mana yanayin yadda za a yi a cikin hadisai daban-daban daban-daban cewa yadda za a girmama malamai. To darasin da ya kamata kuma mu shiga shine darasin girmama iyaye. Girmama iyaye, wato haƙƙin iyaye. Iyaye su ne dalilin samuwarka. Iyaye tun daga uwa da uba, uwa tana ɗauke da ɗa shekara wata 9 a cikin cikinta har ta sauke shi. Uba a wannan wata 9 shi yana ta faɗi tashi yanayin yanda zai zamanto ya kula da wannan uwar har sai ta sauke. Zai kawo abinci tun kafin ka zo duniya don ya zamanto an sami ka lami lafiya. Shi ne kuma kariya a gare ka, don da ba don haka ba, da wannan uwar ta je babu uba, a ringa cewa wannan ɗan shege ne ko kuma ba a san ubansa ba. To wannan kaɗai ya ishi mutum tashin hankali. Amma ya zamanto mutum yana da uba, uban nan sai da ya je nemi aure, ya nemi aure sannan ya zo da uwar ya ajiye ta, sannan aka haife ka. Saboda haka wannan kima ce da daraja yanda ya kamata ka san cewa wannan kimar kaɗai da baka da ita, a ce ba a san mutum, ya ce ba a san ubansa ba, da zai iya siye da kuɗi, zai iya kashe duk abin da zai kashe ba don komai ba saboda ya zamanto kima. Da za ka zamanto wani babban shugaba ko shugaban ƙasa ne ko shugaban wata jiha, a ce ai ba a san ubansa ba. To kullum da za a faɗi waɗannan abin, mutum sai ya ji a cikin zuciyarsa ba daidai ba. Shi yasa Ubangiji Subhanahu Wata'ala da ya tashi ayoyi ba ɗaya ba zai ce maka abudullah wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana. Ku bauta Allah, kada ku haɗa shi da wani a cikin bauta, ku kyautata wa iyaye. Wa qada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Allah ya hukunta, ya wajabta cewa kar ku bauta ba Allah ta'budu illa, kar ku bauta wani ba shi ba, wa bil walidaini ihsana. Ayoyi da yawa, wa abu anishkur li wa liwalidayka. Wata ayar yake cewa ka gode mun sannan kuma ka gode wa iyayenka. Saboda haka wajibi ne, suna da haƙƙi a kanmu, kuma waɗannan haƙƙoƙuwan suna da yawa wanda dole mu kula da su. Daga ciki shine ka yi musu, ka nuna musu nagarta, ka kyautata musu. Albir, nagarta, ka zamanto nagartaccen ɗa, ka kyautata musu. Abu na biyu shine ka nisanci saɓa musu ko rashin kyautata musu, shine uquq, wanda Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayyana cewa yana daga cikin manya-manyan zunubai. Uquq wal isa'at lahum, ka munana musu zance. Wannan na farko, idan an ce bir, ka yi musu nagarta, ka kyautata musu, musamman ma an fi buƙatar haka lokacin da suka girma, lokacin da suka rikirkice, lokacin da ma za ka fahimci cewa wato abin da bai kai ya kawo ba, me yasa suke yin haka? To amma duk da haka Ubangiji Subhanahu Wata'ala ya wajabta maka cewa kai wa qadara rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Abdullahi dan Mas'ud, Allah ya kare yadda a gare shi, lokacin da yake faɗa ya tambayi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ayyul amali afdal, wani aiki ne fa a wajen Allah? Manzon Allah ya ce sallah akan lokaci. Sannan Abdullahi Mas'ud ya ce wanne ke biyo wannan? Sai ya ce kai wa iyaye nagarta, kai wa iyaye nagarta. Saboda haka yi wa iyaye nagarta yana da muhimmanci sosai. Wannan yi musu nagarta, bir kenan, birrul walidain, yakan janyo maka yardar Allah Subhanahu Wata'ala, domin ridallah, yardar Allah tana tare ne da yardar iyaye, fushin Allah na tare ne da kuma fushin iyaye. Saboda haka mutum ya kula sosai. Mutum yana son yardar Allah, ya yarda da iyayensa. Yana son fushin Allah. Shi yasa waɗansu da yawa sai mutum ya zo ya ga abubuwansa na rayuwa suna ta taɓarɓarewa, suna lalacewa, ba don komai ba saboda wannan iyayen. Abu na biyu daga cikin wato ɗabi'ar annabawa ne. Shi yasa Allah Subhanahu Wataala yake bayanin Annabi Yahaya, wa barran bi walidayhi, mai biyayya ne ga iyayensa. Annabi Isa ma wa barran bi walidati, mai nagarta ne, mai nuna nagarta ne ga mahaifiyata. To kuma yana daga cikin kyawawan abubuwan da shari'a ta zo da shi shine idan mutum ya maka alkhairi ya zamanto wato kai itirafi, ka tabbatar cewa eh an yi maka wannan alkhairin. To ba ku wanda suka yi maka alkhairi fiye da iyayenka. Kamar yadda na faɗa, da a ce mutum zai zo bai san iyayensa ba, kawai ya taso haka, ba zai ji daɗin rayuwa ba sam. Da yana daga cikin kuma mutunci, cikar mutuncin mutum da kuma kyawawan ɗabi'u shine mutum ya zamanto wato ya zamanto yana yi wa iyayensa biyayya. Dan kamar yadda ake tambayar ɗaya daga cikin Wahab ibn al-Aswad, aka ce me kuke ɗaukan mutunci, me mutunci a wajen ku? Yace birrul walidain, kai wa iyaye biyayya, wa islahul mal, da kuma mutum ya zamanto ya iya kyautata mu'amala da kuɗi.
Ya zamanto shashasha a yanayin gudanar da kuɗinsa ba. Na biyar wato shine babu nafila da za ka yi kamar wannan. Shi yasa ma har wani ɗaya daga cikin wato nagartattun bayin Allah, wata rana yana sallah, mahaifiyarsa ta zo ta tambaye, ta kira shi, ta kira shi, ta kira shi. Shi kuma ya tada sallah, ya kabarta sallah, sallar ta nafila ce. Sai yake cewa, "Allah, gashi na fara sallah, ga kuma mahaifiyata ta zo." Mahaifiyar bata ji daɗi ba, ta tafi ta yi mara mummunar addu'a. Ta yi mara mummunar addu'a, sai wannan ya janyo gaba ɗayan zubewarsa. Saboda haka ya kamata mutum ya kula ga cewa mafi girman nafila shine. Shi yasa wanda ya zo ya tambaye manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana son ya je jihadi, yake cewa, "Iyayenka na da rai?" Ce eh. Ce, "To ka je ka yi jihadi a tare da manufa, ka je jihadin ya fi wannan." To abu na shida shine mutum ya zamanto daga cikin sababin kuɓuta ne. Yi wa iyaye biyayya sababi ne na kuɓuta. Idan mutane suka duba suka wato akwai wato labarin mutane guda uku da suka shiga kogo, dutse ya rufe su. Ɗaya daga cikinsu shine wanda yake cewa, "Allah, ka san cewa ina da iyaye na manya ne, kuma idan na tafi bana cin abinci, bana ba 'ya'yana ko iyalaina har sai na fara ba su. Wata rana ya tafi kiwo, dare ya yi masa, bai iya dawowa da wuri ba. Iyayen na suka yi bacci. Ya ce bayan na tatso nonon da zan ba su, ina tsaye ina jiran su farka in ba su, ba su farka ba sai da gari ya waye. 'Ya'yana na ta kuka, amma sai da na farka na Allah, in ka san dan kai nake yin wannan, Allah ka yaye mana wannan." Sannan dutse ya zamanto ya yaye musu. Saboda haka kaga kenan yana nuna wato girman al'amarin cewa kuɓuta a duniya da lahira dole sai da waɗannan iyayen. Abu na gaba shine yana daga cikin sababin amsa addu'a wanda Ubangiji Subhanahu wata'ala zai amsa addu'ar.